Sai kuma wani abu na biyu wanda ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, mun sha ambatansa, amma ita nasiha ga muminai kamar a ce wuƙa ce a wasa ta, wannan yana sa ka samu sahalewa da sauƙi wurin yanka abin yankaka. Dama mina suna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan ku ya wasa wuƙarsa domin ya hutar da abin yankansa. Sunna ne, ba a so a ce za ka yanka dabba ka sai a ce aka bar wuƙarka ba kaifi, ka je ka yi ta ta har. Me kuka sani game da asararu da falala da sirrin da ke cikin Bismillahir Rahmanir Rahim? Ko kuma wani abu da za ka fara, ka fara shi da bismillah. Mu duba fa, idan za ka fita daga gidanka, mina sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka kana fito daga gidanka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Annabi ya ce wannan ambato ya isa maka daga dukkan kowace irin fitina da bala'i, za ka je lafiya, za ka dawo lafiya. Yana daga cikin shi ma wani askara na biyu wanda ke cike da ban mamaki da ta'ajibi wurin kariya, wanda duk ka faɗi sa shi ma ya fara da bismillahi ɗin nan ne. Idan ka faɗi sa ka fita gidanka, shi ma ka faita, Allah zai tsare ka, zai zama maishinka, ba abin da za ka gani in ba alheri ba har ka je ka dawo. Shi ma za ku ga bismillah amantu billah itasamtu billah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Mu duba wannan. Sannan kuma misali yau ko da wani makirci aka shirya maka a cikin wurin zama, sai ka zauna da bismillahi a wurin zama, bi kudratillahi ta'ala, har ka bar wannan wurin inda ka zauna da sunan Allah, ba abin da zai cutar da kai. Sannan misali mu duba hatta dabbar da za a yanka domin mu ci, ana yanka ta da bismillahi ne, domin sirrin da ke cikin wannan bismillahi din bayan ambatan Allah ne, kuma kariya ce daga duk kowace irin fitina da bala'i da musiba. Hatta abinci idan za ka ci, yadda Annabi ya gaya ma ƙaramin yaron nan, sai ke cewa ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, ya ce sammillaha, idan za ka ci abinci ka fara da bismillahi, kul bi yaminika, kuma ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, ya ce kuma ka ci daga gaban kada ka riƙa cin can can gaban wasu mutane, ko da ci kuna ci da jama'a. A mu'amala aure da ake yi, idan ana sa a samu kariya ga yaro kada ya samu fitina ta shedanu da shedan, ya ake? Akwai addu'ar saduwar aure, bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqta. Da bismillah aka fara. Da yawa za ku ga askar da dama manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa duk wani abu da aka fara shi ba ta da bismillah bi zibalun, wannan mai yankakke albarka, fa huwal abtar, mai yankakke albarka. Bismillah nan tana ɗauke da akwai inda zaka faɗe ta gaba ɗaya, da inda kuma zaka ce bismillah kawai, kamar waɗanda muka ambata duka su iyaka su bismillah. Ni'ima ce Allah ya yi maka, kana jin tsoron gushe wata, bismillah masha Allah la quwwata illa billah. Da bismillah, ita bismillah kariya ce, kariya ce bayan ismullahi al'azami ce, ita kariya ce, kariya ce daga hassada, kariya ce daga masihirci, kariya ce daga wane ne, daga mine ne. Bismillahi alladhi khairul asma, bismillahi rabbil ardi was sama, bismillahi la yadurru ma ismihi da, bismillahi la yadurru ma ismihi da. Ba yadda za a yi wani ya cutar da kai da bismillahi, ba ka dai san bismillahi ba ce. Kissar da ake kawowa ta wani yaro da aka yi damu shugabannin zamani su ana so a kai shi, an kasa kashe sa. Aka yi duk yadda za a yi a kashe yaron ya gagara, ya ce sai an tara mutanen gari gaba ɗaya. Sai yaron ya ce in ana son a halbe shi a sami sai a ce bismillahi rabbil gulam. A halbe shi amma sai an hada da bismillah. Sannan kuma daga haka mutane suka yi imani. So sirrin da ke cikin bismillahi Allah ne kawai ya sani. Magabata suna cewa tana ɗauke da ismul azamai. In ka karanta ta gaba ɗaya Bismillahir rahmanir rahim, an ce tana da haruffa 19. Likulli harfin sadaka, kowane harafi guda ɗaya ka karanta kana da sadaka lada 10. Sannan a cikinta akwai Allahu, a cikinta akwai Ar-Rahman, a cikinta akwai Ar-Rahim. Kuma Ubangiji ya ce qul da Allah a'udhu Ar-Rahman. Allah ce ko ku ce in ku tashi roƙo Allah ku ce ya Allah, ko ku ce ya Ar-Rahman. Ayyan ma ta da'u, duk wanda kuka kira daga cikin sunayen nan guda biyu, ya Allahu, ya Rahman, ko ya Arhamar Rahimin, Allah ce falahul asma'ul husna.
Allah yana da kyau, yana da sunaye mafiya kyau. Cikin da sunaye guda biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk in ka riƙe wannan, Allah zai sa maka wani irin kwarjini, zai sa maka wani irin issa, za ka samu buwaya, za ka samu cin nasara. Babu abin da babu a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim na samun taimakon Allah. Saboda haka duk abin da za ka fara, ka tabbata ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Shuka ne a gonarka, fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah zai tsar wannan abin da ka shuka. A antum tazra'uhu am nahnu zari'un. Ka fara da bismillah. Na tabbatar an shajja'a mutane a cikin wannan ambato, kuma bi qudratillahi ta'ala za a samu taimakon Allah ga duk wanda ya riko da Bismillahir Rahmanir Rahim.